Tatsuniyar Zabuwa da Ɗan Kwikwiyo, gata nan gata nan ku. Wani mai gida ne dai da iyalinsa da ɗan kwikwiyansa da zabuwarsa suna nan abinsu. Sai ran nan duk gari aka rasa naman miya, mahauta ba su yi yanka ba, aka yayyawata ko'ina amma ba a sami naman miya ba. Sai mai gidan nan ya ce wa iyalinsa, to yanzu dai abin da za a yi shi ne, sai a yanka zabuwan nan ko kuma ɗan kwikwiyon nan a sa a miya don kada yara su sha miya lami. Sai iyalinsa suka ce, to amma da wuya a kama ɗayansu haka kawai a yanka, sai dai a raba musu niƙa, a ce kada kowa ya sha ruwa, duk wanda ya kasa a cikinsu shi za a yanka kenan. Ashe duk zancen nan da ake yi zabuwa tana jinsu. Sai zabuwa ta tafi ta sami ƙoƙon ƙwara, ta kankare shi ta ajiye. Da aka rarraba musu niƙa, kafin zabuwar ta tafi yin nata niƙan sai ta ɗebi ruwa a ƙoƙon ƙwarar nan, ta tafi da shi wajen niƙan, ta tura shi a gindin dutsen niƙanta. Sai suka fara niƙa. Suna cikin yi sai zabuwa ta ce wa ɗan kwikwiyo, kai yaya mu ke ta yin niƙa ba waƙa haka? Ai gara mu dinga haɗawa da waƙa ko ma ji daɗin yin niƙan. Sai ɗan kwikwiyon nan ya ce, to ke zabuwa fara yiwo waƙar. Shi kenan sai zabuwa ta yi waƙa, in can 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 in canara in canca in can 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 in canara. Ɗan kwikwiyo shi ma sai ya yi tasa waƙar, in kun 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 in kunku in kunku in kun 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 in ku yi yin. Suka yi ta yin haka. Can sai zabuwa ta ce, bari in tsintsince dawar nan da na zubar garin yin waƙa. Sai ta faki idon ɗan kwikwiyon nan ta ɗan tsatstsagi dawa, sannan ta ɗan kurɓi ruwan da ta ajiye a cikin ƙoƙon ƙwara. Suka yi ta yin haka. Can sai ɗan kwikwiyon nan ya fara gazawa saboda yunwa da ƙishirwa. Ita kuwa zabuwa sai rera waƙa take ta yi. Kwikwiyon kuwa muryarsa ko fita ba ta yi. Daga ƙarshe dai sai muryar ɗan kwikwiyon nan ta dushe gaba ɗaya. Ba wanda yake jin abin da yake faɗa a cikin waƙar tasa. Shi kenan sai ita zabuwa ta tashi ta ruga da gudu ta faɗo cewa a zo ga ɗan kwikwiyo zai mutu. Sai aka zo aka yi sauri aka yanka shi. Mutanen gida suka sami naman miya. Ita kuwa zabuwa ta ƙarasa niƙan da ta ƙare sai aka bar ta ta ci gaba da zama abinta. Shi kenan ƙurunƙus.